Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumomin tsaro a ƙasar nan sun sanar da rufe tashar jiragen ƙasa ta Ekehen da ke jihar Edo sa'o'i kaɗan bayan harin da 'yan bindiga suka kai tare da yin awon gaba da fasinjojin da ba a san adadinsu ba. Rahotanni sun ce lamarin ya faru ne a daidai lokacin da fasinjoji ke shirin hawa jirgin ƙasa zuwa garin Warri da ke jihar Delta. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Edo, Chidi Nwobodo, ya ce kawo yanzu ba su samu labarin rasa rai ba. Sai dai ya tabbatar da cewa wasu fasinjojin sun samu raunukan harbin bindiga daga maharan. Ya ce 'yan bindiga ɗauke da bindigogi sun farwa tashar jiragen ƙasa da maraicen ranar Asabar, inda suka riƙa harbi a sama kafin su kama wasu da yawa daga cikin fasinjoji. Lamarin da yana zuwa ne ƙasa da shekara guda bayan da 'yan ta'addan da aka kyautata zaton 'yan ƙungiyar Boko Haram ne suka kai hari a kan jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna a arewacin ƙasar nan tare da yin garkuwa da fasinjoji masu yawa, inda suka kwashe tsawon watanni a hannun 'yan bindigar. Lamarin da ya tilasta gwamnatin tarayya dakatar da zirga-zirgar jirage a tsakanin manyan biranen guda biyu na kusan sama da watanni 6. To dangane da wannan batu, sojoji da 'yan sanda da jami'an 'yan ƙato da gora vigilante na ci gaba da lalube domin kuɓutar da fasinjoji 32 da aka yi garkuwa da su a tashar jiragen ƙasa ta garin Igueben da ke jihar Edo. Cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin akwai mai kula da tashar, Godwin Okpe, da shugaban jami'an tsaro da aka bayyana sunansa da Ekere da fasinjoji 29. 'Yan sanda dai sun ce suna iya bakin ƙoƙarinsu domin kuɓutar da fasinjojin. Wannan hari na zuwa ne watanni 10 bayan ƙazamin harin 'yan bindiga akan jirgin ƙasar Abuja zuwa Kaduna, inda mutum 14 suka mutu, sa'an nan aka yi garkuwa da 65. An saki fasinjojin ne bayan shafe watanni da biyan kuɗin fansa. To nan ma rundunar 'yan sandan jihar Filato ta ce ta yi nasarar daƙile wani yunkurin yin garkuwa da kakakin majalisar dokokin jihar Yakubu Sanda da masu garkuwa suka yi niyyar yi a ranar Juma'a. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan DSP Alfred Alabo ya fitar, ta ce lamarin ya faru ne sa'ilin da kakakin majalisar ya dawo gidansa da ke anguwar Federal Low Cost a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. Tashar talabijin ta Channels ta ruwaito cewa wasu 'yan bindiga uku ne suka yi niyyar shiga gidansa da ƙarfe, wato da ƙarfin tuwo, amma sai jami'an tsaron da ke aiki suka taka masu birki. Ya kara da cewa rundunar tana iya bakin kokarinta wajen ganin ta nemo masu garkuwar da suka gudu da kuma tare kuma da kama su. To nan ma rundunar 'yan sandan jihar Zamfara da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan ta ce jami'anta sun kashe wasu masu safarar makamai su biyu akan hanyar Gumi zuwa Anka, bayan da suka yi musayar wuta na kusan sa'o'i da masu safarar makaman, waɗanda ake zargin sun ɗauko makaman tun daga jihar Taraba domin kai su sansanin 'yan ta'adda a Zamfara. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara SP Muhammad Shehu ya sanya wa hannu, ta ce lamarin ya faru ne bayan da jami'an nasu suka samu bayanan sirri game da mutanen waɗanda ke cikin ƙaramar mota ƙirar Toyota Corolla ɗauke da muggan makamai domin kai su wani sansanin 'yan ta'adda a jihar. Bayan musayar wuta, 'yan sanda sun kama mutanen biyu waɗanda suka ji munanan raunuka, a yayin da wasu suka tsere da raunukan harbi a jikinsu. An kai mutanen biyu zuwa asibiti, inda daga baya likita ya tabbatar da cewa sun mutu bayan da aka kwantar da su. Daga cikin abubuwan da 'yan sanda suka kwato sun haɗar da ƙaramar mota ƙirar Toyota Corolla da harsashen manyan bindigogin harba gurneti uku da abubuwa masu fashewa guda uku da harsashen bindiga ƙirar AK-47 guda 151 da harsashen makaman harbo jirgin sama guda 200 da wasu layu da guraye. Babban hafsan sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Faruk Yahaya, ya ce bai kamata a ɗauki aikin soja a matsayin sana'ar samun kuɗi ba kamar yadda sauran sana'o'i suke. Janar Faruk Yahaya ya bayyana haka ne bayan da ya ziyarci sansanin tantance sabbin sojoji Da rundunar sojin ƙasar nan za ta ɗauka a aiki a cibiyar tantance lafiya da cancantar sojoji da ke dajin Falgore a jihar Kano. A yayin da yake bayyana matsayarsa, babban hafsan sojin na ƙasar nan ya ce saɓanin sauran sana'o'i, shi aikin soja amsa kira ne domin tsaron ƙasa, don haka ake buƙatar al'ummar ƙasa masu cikakken lafiyar gaɓɓai da ƙwaƙwalwa tare da fikira. Ya ƙara da cewa shiga aikin soja ba sana'a ce ta samun kuɗi ba, a maimakon haka aiki ne na hidimtawa ƙasa, don haka yake buƙatar sadaukarwa da jajircewa da kuma juriya, domin kuwa ba aiki ne na gama garin mutane ba. Babban hafsan sojin ya shawarci matasan da ake tantancewar da su mai da hankali, domin kuwa waɗanda suka nuna ƙwazo ne kaɗai za su samu nasarar tsallake matakin tantancewar. Yanzu kuma sai batun ilimi, inda ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi gaggawar sanya baki game da ƙarin kuɗin makarantar da jami'o'in ƙasar nan ke shirin yi tun kafin hakan ya janyo matsaloli a tarayyar Najeriya. Sakataren ƙungiyar na ƙasa Usman Baba Kankiya ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa duk makarantun gwamnatin tarayya sun ƙaƙƙara kuɗaɗe fiye da kaso 250 cikin 100. A baya-bayan nan dai an ga yadda wasu daga cikin jami'o'in ƙasar nan suka bayyana ƙarin kuɗin makarantar. To sai dai sakataren ƙungiyar ya ce suna zargin cewa makarantun sun samu umarnin ƙara kuɗin makarantar ne daga sama. Dalilin da ya sa kenan suka rubuta wasiƙa ga shugaban ƙasa, inda suka buƙace shi da a matsayinsa na uba ya sanya baki domin mayar da kuɗin makarantar yadda yake a baya. Wasu jami'o'in dai sun bayyana cewa sun yi ƙarin kuɗin makarantar ne domin samun damar gudanar da makarantun nasu. To sai dai ƙungiyar ta ce kundin tsarin mulki ya wajabta wa gwamnati samar da ingantaccen ilimi ga 'yan ƙasa, domin haka dole ta samar da kuɗaɗen gudanar da ɓangaren ilimi. To daga batun ilimi sai batun zaɓe, inda shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta na ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya tabbatar wa masu yi wa ƙasa hidima da ke da larurar buƙata ta musamman cewa hukumar za ta ɗauke su aiki a babban zaɓen ƙasar nan da ke tafe. Farfesa Mahmud Yakubu ya tabbatar da haka ne a sa'ilin da ya jagoranci tawagar kwamishinonin hukumar zuwa shalkwatar masu yi wa ƙasa hidima da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan. Ya ce INEC hukuma ce da ke bayar da daidaito ta fuskar ɗaukar ma'aikata. Muna buƙatar baiwa al'ummar ƙasar nan dama ba wai kawai ta jefa ƙuri'a ba, har da aikin zaɓe ba tare da la'akari da yanayin da suke ciki ba, kamar yadda wata larura ta musamman za mu ba su dama wajen gudanar da aikin zaɓe. Shugaban hukumar ta INEC ya kuma yaba wa hukumar yi wa ƙasa hidima ta NYSC a kan taimakon da take baiwa hukumar zaɓe cikin shekaru masu yawa. Daga ƙarshe dai ya yi alkawarin ci gaba da aiki da yarjejeniyar da ke tsakanin hukumomin biyu, tare da alkawarta kare lafiyar masu yi wa ƙasa hidima a sa'ilin gudanar da zaɓuɓɓukan ƙasar nan. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani matashi bisa zarginsa da kashe kishiyar babarsa da 'yarta mai shekaru 8. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ta ce lamarin ya faru ne a ranar Asabar a Fadama Rijiyar Zaki da ke karamar hukumar Ungogo, bayan da mahaifin matashin ya dawo ya samu matarsa da 'yarsa a cikin jini. Sanarwar ta kara da cewa bayan da rundunar 'yan sandan jihar nan ta samu labarin abin da ya faru, nan take ta aiki da jami'anta zuwa wajen, inda bayan an kai matar da 'yarta zuwa asibitin kwararru na Murtala Muhammad ne likita ya tabbatar da rasuwarsu. An dai kama wanda ake zargin ne mai suna Gaddafi a wani gida da ba a kammala ba a ƙoƙarin da yake na tserewa ya bar jihar. A binciken farko da aka gudanar, wanda ake zargin ya amsa laifinsa na yin kisa, inda ya ce ya yi amfani da sukundireba wajen daɓawa kishiyar babar tasa a wuya da kuma kai da ka, sa'an nan ya shaƙe 'yar da ɗan kwali har sai da ta daina numfashi. Babbar kotun tarayya da ke Kano ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da ta amince tare da wallafa sunan Bashir Ishaq Bashir a matsayin sahihin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a zaɓen shekarar 2023 ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour, tare da Alhaji Auwalu Abdullahi a matsayin mataimakinsa.
Bashir ya shigar da ƙara yana neman kotu da ta tilasta wa INEC ta amince da takardunsa na neman takara a matsayin halastattu kuma waɗanda suka cika ƙa'idar dokar zaɓe ta shekarar 2022 domin a ba shi damar yin takarar gwamna a zaɓen shekarar 2023. Ya kuma buƙaci kotun da ta umarci INEC ta wallafa sunansa a matsayin sahihin ɗan takarar gwamnan jihar, wato sahihin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar Labour a jihar Kano a zaɓen da zai gudana a ranar 11 ga watan Maris mai zuwa. Bashir ya gabatar da hujjar cewa shi ne wanda ya lashe zaɓen fidda gwanin ɗan takarar gwamnan jam'iyyar Labour wanda ya gudana a ranar 20 ga watan Oktoban da ya gabata, bayan da mutumin da ke takarar Muhammad Raji Abdullahi ya janye a bisa raɗin kansa, kuma aka miƙa wa INEC sunansa kamar yadda doka ta tanadar. Don haka babu yadda za a yi hukumar ta hana shi yin takara. A hukuncin da ya zartar, mai shari'a MN Yunusa ya ba da umarnin baiwa Bashir da Auwalu dukkanin haƙƙoƙi da damammakin da kundin tsarin mulki da dokar zaɓe suka keɓe musu a matsayinsu na ɗan takarar gwamna da mataimakinsa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour. Haka kuma mai shari'a Yunusa ya ayyana duk wani zaɓen gwamnan da INEC za ta gudanar a Kano wanda ya kasance babu sunan Bashir a matsayin ɗan takara wanda ya saba doka da kuma kundin tsarin mulki kuma mara tushe da makama. A nan kuma wutar rikici ta ƙara ruruwa a PDP jihar Kano duk da hukuncin da kotu ta baya-bayan nan da kuma matakin ɗaukaka ƙara daga ɗaya ɓangaren. Lamarin da ya faru ne bayan da ɓangaren Sadiq Wali, wanda wata kotun tarayya ta ce ba shine ɗan takarar gwamna ba, kuma ya ɗaukaka ƙara, daga baya ya ƙaddamar da kwamitin yaƙin neman zaɓensa a jihar. Sai dai ɓangaren da kotu ta ce shine halastacce na Muhammad Abacha ya fito ya yi Allah wadai da wannan mataki, yana mai cewa nuna raini ne ga kotu. Bayanan da kafar yaɗa labarai ta BBC ta samu na cewa a wannan Litinin ɗin ne ake sa ran kwamitin yaƙin neman zaɓe da ɓangaren Sadiq Wali suka ƙaddamar zai fara zama domin tattauna yadda zai gudanar da ayyukansa. A makon jiya ne aka kafa kwamitin, al'amarin da ya ƙara tayar da ƙura. Ɓangaren Muhammad Abacha sun ce ba sa tare da wannan matakin, kamar yadda Barista Ibrahim Isa Wangida, lauyan jam'iyyar PDP a Kano, ya shaidawa BBC. To sai dai ɓangaren Sadiq Wali, wanda ya ƙaddamar da kwamiti, ya ce waɗanda suke sukar wannan matakin ba su fahimci yadda tsarin yake ba, a ta bakin kakakinsu Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta. Masharhanta dai na ganin duk wannan rikici da takaddama jam'iyyar ce ke yi wa kanta tsakiyar da babu ruwa, a daidai lokacin da hankulan sauran jam'iyyu suka karkata ga yaƙin neman zaɓe. Nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa an fara aiki da sabuwar dokar bankin CBN ta takaita cire kuɗi. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin zai ɗora, inda a Litinin ɗin nan dokar takaita cirar kuɗi ta ATM da Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar ke soma aiki a faɗin Najeriya. CBN ya ce a yanzu ɗaiɗaikun mutane za su iya cire kuɗi har naira 500,000, a yayin da kamfanoni kuma za su iya ciran naira miliyan 5 a duk mako.
Idan mutum na son cire kuɗin da ya fi wannan adadi yawa, to sai an caje shi kaso 5% ga mutum da kaso 10% ga kamfani na yawan kuɗin da zai cira. Sa'annan bankin ya umarci bankuna da su daina loda tsaffin takardun naira da aka sauyawa fasali a na'urorinsu na ATM, inda suka buƙaci kowane banki ya ke fitar da sabbin kuɗaɗe. To a nan ma babban bankin Najeriya CBN ya umarci bankunan ƙasar nan da su daina bayar da sabbin kuɗi ga kwastomomin da suka shiga cikin banki domin karɓar kuɗi. A maimakon haka, babban bankin ya buƙaci bankuna da su sanya sabbin kuɗaɗen a cikin na'urorinsu na cirar kuɗi na ATM domin tabbatar da cewa kuɗin ya shiga hannun jama'a gabanin ranar wa'adin 31 ga watan da muke ciki da babban bankin ya sanya na daina amfani da tsohon kuɗin. Rahotanni sun ce babban bankin ya umarci bankunan da su gaggauta aiwatar da wannan umarni. A watan Oktoban da ya gabata ne babban bankin na Najeriya CBN ya sanar da matakin sauya fasalin kuɗaɗen Najeriya tare da umartar mutane da su mayar da tsaffin kuɗaɗen banki domin sauya musu su da sababbi. Daga fannin labaran ƙetare kuma, a Litinin ɗin nan ne al'ummar ƙasar Senegal ke fara zama makokin kwanaki 3 domin yin juyayin waɗanda suka mutu a wani haɗarin mota mafi muni a tarihin ƙasar. Lamarin ya faru ne a kusa da birnin Kaffrine bayan da wasu motocin safa guda biyu suka yi taho gama da juna. Shugaba Macky Sall ya ce gwamnatin ƙasar za ta yi zaman gaggawa a wannan Litinin domin ɗaukar matakan kariya da suka dace. Hatsarin ya kasance ɗaya daga cikin munanan hatsarin mota da ƙasar ta taɓa fuskanta a shekarun baya-bayan nan. Haka kuma a wata mai kama da wannan, akalla mutane 21 ne suka mutu a sa'ilin da wata motar bas da ke kan hanyarta ta zuwa birnin Nairobi a ƙasar Kenya ta faɗi jim kaɗan bayan da ta tsallaka kan iyakar Uganda da Kenya. Jami'an 'yan sanda sun ce tsananin gudun wuce kima da ne ya haddasa hatsarin. 'Yan sandan Uganda sun ce an samu fiye da haɗura 100 a cikin kwanaki 3 a ƙasar a cikin sabuwar shekara, lamarin da a cewarsu ya yi sanadiyar mutuwar mutum 35. Jair Bolsonaro, wanda a yanzu haka yake Amurka, ya nisanta kansa daga zanga-zangar da aka ce magoya bayansa ke yi a Brazil. Jair Bolsonaro ya yi magana a kafar sada zumunta inda ya ce gudanar da zanga-zangar lumana na cikin tsarin mulki, yana cikin tsarin demokradiyya, amma abin da ya faru a ranar Lahadi ya saba wa doka. A cikin wasu jerin sakonnin Twitter da ya wallafa, Mr. Bolsonaro ya ce kutsen da aka yi a kan gine-ginen gwamnati ya ci karo da yanayin zanga-zanga da demokradiyya ta ba da dama. Mr. Bolsonaro ya yi watsi da zarge-zargen da shugaba Lula da Silva ya yi na cewa shi ne ya kitsa tashin hankalin. Ya dage akan cewa ko da yaushe yana cikin mutunta kundin tsarin mulkin ƙasa da bin doka da oda. Amurka ta bi sahun ƙasashen duniya wajen yin tir da harin da aka kai a kan majalisar dokokin ƙasar da ke Brasilia. Shugaba Biden ya bayyana harin a matsayin cin zarafi ga tsarin dimokuraɗiyya. Daga fagen wasanni kuma, Cristiano Ronaldo zai iya buga wasansa na farko a gasar cin ƙwallon ƙafar ƙasar Saudiya ranar 22 ga watan Janairu, bayan da ƙungiyarsa ta Al Nassr ta samu damar yi masa rijista, kamar yadda wata majiya ta kulob ɗin ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Da fari dai, har zuwa lokacin da ta gabatar da Ronaldo ga magoya bayanta a makon jiya, Al Nassr ba ta yi wa sabon ɗan wasan nata rijista ba saboda cikewar guraben da take da shi na 'yan wasa takwas da take da damar ɗauka daga ƙasashen ƙetare. Daga bisani Ronaldo ya samu damar shiga cikin tawagar ta Al Nassr bayan da ƙungiyar ta soke yarjejeniyar da ke tsakaninta da ɗan wasan ƙasar Kamaru Vincent Aboubakar. A halin yanzu Cristiano zai samu buga wasan da ƙungiyar za ta kara da Ettifaq a ranar 22 ga watan Janairu idan ya kammala mutunta hukuncin dakatarwar wasanni biyu da hukumar ƙwallon ƙafar Ingila ta yi masa a watan Nuwamba saboda fasa wayar wani Mai goyon baya, wato saboda fasa wayar wani mai goyon bayan Everton da ya yi a sa'ilin da yake buga wasa a Manchester United a cikin watan Afrilun shekarar 2022. A ɓangaren Vincent Aboubakar kuma, jim kaɗan bayan soke kwantiraginsa da Al Nassr ta yi, sai ya bayyana cewar ya daɗe yana tunanin cewa Messi ya yi wa Ronaldo zarra a fagen ƙwallon ƙafa, kuma bayan atisayen da ya yi tare da Cristiano sai ya fahimci cewa lalle bai yi kuskure a tunaninsa ba. A nan kuma Manchester United da Newcastle da Arsenal har ma da Chelsea sun nuna sha'awar sayan dan wasan Netherlands Memphis Depay, wanda ake sa ran zai bar Barcelona a cikin wannan watan na Janairu, in ji jaridar The Sport. A wata mai kama da haka kuma, Arsenal ta nuna sha'awar sayan matashin dan wasan Barcelona Alejandro Balde, in ji jaridar Sport. Newcastle kuwa Moussa Diaby da ke take son ɗaukowa daga Bayer Leverkusen idan kaka ta ƙare, in ji jaridar Bild. Sai kuma Aston Villa, wacce take dab da sayan mai tsaron bayan Spaniya da Real Betis wato Alex Moreno, a cewar jaridar ta Bild. Southampton kuwa na duba yiwuwar ɗauko ɗan wasan gaban Japan Daizen Maeda da ke wasa a Celtic, in ji jaridar Sky Sports. Shi ko daraktan wasanni na Roma Tiago Pinto na da ƙwarin gwiwar cewa mai tsaron bayan Ingila Chris Smalling zai tsawaita zamansa a ƙungiyar, in ji jaridar Football, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.